Hukumar DSS ta kashe Sheikh Sani Khalifa Zaria ta hanyar cutarwa kamar yadda ake zargi. Idan wannan zargi ya tabbata, wannan hukuma ba za ta ji da daɗi ba. Ta yaya za ku kama mutum saboda kawai ana zarginsa da alaƙa da wani soja da ake zargin yana cikin waɗanda suka yi yunƙurin juyin mulki a gwamnatin Tinubu? Shin alaƙa ta Tinubu da Sheikh Yahaya Jingir da ke ɓangaren Izala ya sa muna ganinsa a matsayin mai safarar ƙwayoyi ne? A'a. Saboda haka ku sake Sheikh Sani Khalifa ko ku faɗa mana gaskiyar kisan gilla da aka yi masa a ƙarƙashin hukumar DSS.
Akwai wasu labarai da ake ta yaɗawa tun a safiyar yau har zuwa faɗuwar rana, wato yau 25 ga watan uku shekarar 2026, da muke ta samun kiraye-kiraye kuma ana turo mana alamomi na saƙonni tun daga kan wasu gidajen jaridu zuwa wasu self influencers, celebrities, media performers da sauransu, wai akan rasuwar Sheikh Sani Khalifa Zaria, wanda mun bincika duk hanyoyin da suke da alaƙa da shehi, wannan labari bai inganta ba. Kawai ni ina ganin to ba ma ƙaryata kai tsaye ba, saboda ta iya yiwuwa ko ta ɓangaren gwamnati ne ko kuma ɓangaren ma'aikatan da suke tsare da shehin aka samu wannan labari. Amma in dai ɓangaren iyalan shehi ne, muna da connection da su, ko kuma jagororin da suke wakiltar case ɗin shehi, babu wata alama da take nuna faruwar wannan al'amari. Kamar yadda ake yaɗa cewa akwai wasu malamai guda biyu waɗanda gwamnati ta sanar da su amma ta ce kar su gaya ma al'umma, ba za a taɓa ganganci irin wannan ba. Ina ganin ko a lokacin Fir'auna ai ba a taɓa irin wannan mulkin fir'aunanci ba. A ce fitaccen malami kamar Sheikh Sani Khalifa Zaria, babban shehi wayanda yake da ɗimbin mabiya, wanda da zaran gwamnati ta sakankance ta illata shi ko ta yi sakacin yin sanadiyar rasuwarsa, to sun san komai tsayin lokaci za mu ji, kuma sannan sun san wannan zai iya haifar da fitina a doron ƙasa ma baki ɗaya. To sai dai kuma irin abin da gwamnatin take yi na saɓa wa doka zai iya, za mu iya cewa biri ya yi kama da mutum, saboda bisa umarnin alƙali ya kai kashi uku ana buƙatar a bayyanar da shehi a gaban kotu, wa'annan ma'aikata sun ƙi. Wanda inda mun sani, mun san inda wani ordinary civilian ne ya saba umarnin kotu, to da an yi masa hukunci. Amma tunda su ma'aikata ne, jami'ai ne na gwamnati, shi yasa aka ɗaga musu kafa. To ta wannan dalili na hasashen da mutane suke cewa ko shehi baya raye ne, yasa ina ga aka samu ƙarfin yaɗa ire-iren waɗannan fake news, saboda za mu iya cewa fake news ne dan babu dalilai kwakwara da za mu iya amfani da su domin inganta wannan labari. Sai dai ta ɓangaren gwamnatin ne ko kuma ɓangaren jami'an tsaro. In ma haka ne, to gwamnatin ya kamata ta fito ta yi bayani da bakinta domin mu san abin da yake tafiya. Amma muna da tabbacin taɓa shehi irin Sheikh Sani Khalifa Zaria, a ce an illata shi ko kuma a yau babu ransa, to lallai ba su nemi zaman lafiya a ƙasa ba. Kuma taɓa shehi kamar rusa mulkinsa ne. Already da an riga an zalunce shi mun sani, kuma muna nema masa adalci da kuma haƙƙinsa. Amma lallai suka yi sakacin faruwar wannan al'amari da ake yaɗawa, to lallai za su tabbatar da talakawa suna da ƙarfi. Dan sha Allah sai an kawo ƙarshen mulkin zalunci, kuma sai an bi wa shehi kadinsa na haƙƙinsa, kuma Allah ba zai yafe musu ba. Saboda haka wannan shine takaitaccen bayani. Kamar yadda yan uwa suke ta kiraye kiraye, in dai an samu wani update dangane da wannan, insha Allah za mu sanar da ku. Lokaci kuma yana nan da aka saka na sake haɗuwa a kotu da za a kawo ƙarshen judgment kenan, da zai zama judgment day insha Allah ranar 3 ga watan 4 shekarar 2026. To yan uwa, Allah ya jiyar da mu alkhairi, ku yi mana sharing update.